Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa lokaci ɗaya yana shafa siririn sajen da ke bisa fuskarsa, domin ko ɗaya Ahmad bai canja ba, sai dai ya ƙara girma da shekaru da kuma murjewa. Kana kallon sa zaka fahimci ya samu hutu da kwanciyar hankali. Gefe ɗaya kuma kwarjininsa da harbarsa suna nan tare da shi. Yana da izza wani lokacin, Allah ya yi masa farin jini, ko ina ya shiga kowa na son sa, kuma ƙarya ne Ahmad ya sa wa abu hannu bai yi albarka ba. Shi yasa Alhaji Bashir Wambai ke ji da Ahmad kuma yake alfahari da shi. Shekaru 5 da haɗuwarsa da Ahmad, bunƙasar kasuwancinsa ya ƙaru, riba kuwa bai san iyaka ba. Shi yasa yake kiran Ahmad da mai sa'a, shi kuma baya ganin komai sai ganin yadda zai tattala wa mai gidansa dukiyarsa ta ƙaru ta kuma bunƙasa. Ya san harkar kasuwanci sosai kuma yana da farin jinin customers. Ba komai yasa yake da jajircewa ba sai dalilin silar halaccin da Alhaji Bashir ya yi a gare shi, wanda har abada ba zai taɓa mancewa da shi ba. Gajiya ta yi da lafewa a bayan nasa, ta dago kanta ta zagayo ta gabansa, ganin ya shiga dogon tunani ya sa ta lakace masa hanci tana faɗin, "Hubbi, wai fushi kake da abin da kaka ta yi yau kuma?" Kallonta ya yi lokaci ɗaya yana limshe ido kafin ya ce, "Ko ɗaya, me kika gani?" Juya idanuwa ta yi tana gyara masa maɓallan rigarsa tana faɗin, "Na ga fuskar ka babu walwala ne." Ɗan murmushi ya saki kafin ya saka hannu ya riƙo duka kafaɗinta yana faɗin, "Ko ɗaya, ba kaka bace ta ɓata min rai, ke ce. Domin da ɗabi'un kaka na ɓata min rai da tuni hawan jini ya kashe ni, ke ce kika bani haushi, sweetheart." Ya faɗa yana kallon ta ido cikin ido. Langwaɓe kai ta yi bata samu zarafin magana ba. Ya ce, "Kar ki ce min komai. Abida, ki duba halin da kike ciki. Ba za ki bari na saka Umma ta samo mana wacce za ta dinga taimaka miki ba? Wai ke kin gwammace ki yi ta wahala har wani abu ya same ki ke da abin da ke cikin ki ko?" Shagwaɓe fuska ta yi tana faɗin, "Haba hubbi na, ni dai na ce a bar maganar wata 'yar aiki gaskiya, ni zan iya komai da kaina, ai ba gobe ko jibi zan haihu ba, sai ma nan da wata 6 fa. Ni gaskiya ba zan iya zama ina kallon wata 'yar aiki tana giftawa tsakanin mijina ba. Ka fi kowa sanin ina kishin ka, ba zan juri ganin wata a cikin gidana ba bayan ni da kaka." Ƙura mata ido yayi kafin ya saka hannu yana shafa fuskar ta. Lokaci ɗaya yake faɗin, "Na sani sweetheart, amma abin da nake so ki gane shine Ahmad naki ne keke kaɗai, babu wata mace da ta isa ta samu kyakkyawan kallo daga wajena, sauran matan duniya duka maza nake kallon su, ke kaɗai ce nake ji kuma nake iya gani." Ya ƙara faɗa yana sakar mata kiss a kanta, da sauri ta faɗa jikinsa, shi kuma ya sa hannuwansa ya rungume ta yana sauke numfashi. Sun daɗe a haka kafin ya ɗago da kanta yana faɗin, "Na makara fa madam, ya kamata na tafi." Kiss ta sakar mai a kumatu tana faɗin, "Oya, mu je ka yi breakfast." Bai mata magana ba sai da ya ɗauko ƙaramar briefcase ɗinsa da wayarsa. Sannan ya ce, "Ba zan tsaya yin breakfast ba gaskiya. Ki haɗa min komai a cikin basket, idan na isa ofis na gama abubuwan gabana sai na karya." Cikin sauri ta ce, "An gama, ranka ya daɗe." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin da sauri, ya bi ta da kallon sha'awa da ƙauna. Wayarsa ya ƙura wa ido yana neman layin Abba, amma har ta katse bai ɗaga ba. Da ya ƙara kira sai kuma ya ji an kashe wayar. Sororo yayi yana bin wayar da kallo cikin mamaki, bai samu zarafin magana ba. Abida ta shigo ɗauke da kwandon abinci irin mai zip ɗin nan, shaƙe da plus ɗin abinci da na ruwan zafi, sai kayan tea da bread. Ta tsaya gabansa tana faɗin, "Na kammala oga." Ɗagowa yana faɗin, "Na gode madam." Ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar kwandon hannunta, sai ta make hannun. Ɗagowa yana kallonta kafin ya yi magana, ta riga shi da faɗin, "Bari na samu ladan ka yau da safe. Tunda ka hana ni wancan ladan na yi maka wanka da taya ka shiryawa." Murmushi ya saki har haƙoransa farare suka bayyana a waje. Kumatunta ya duka ya sumbata yana faɗin, "I love you." Limshe ido ta yi kafin ta buɗe tana kallonsa cikin wata murya mai cike da amo da garɗi ta ce, "Love you so much, hubbi na." Hannunta ya riƙo suna ma juna murmushi yana gyara zaman jakar hannunsa bayan ya saka wayarsa aljihu yana faɗin, "Kin ga fa Abba na kira da farko ba ɗaga ba, na biyu kuma sai na ji an kashe wayar." Kallonsa ta yi daidai lokacin suna fitowa daga bedroom ɗin kafin ta ce, Ai ba za ka same shi ba. Jiya Anti Adama da muka yi waya take faɗa min wai 'yar gold ɗin nashi ta shigo gari." Sai da suka ƙaraso tsakiyar falon inda kaka ke zaune, ta ƙura makatuwar talabijin ɗin da ke manne a bangon falon ido kamar tana fahimta. Abba sau ɗaya ya kalle ta ya ce, "Wai gimbiyar Abba kike nufi? Me ta zo yi kuma Kano?" Abida ta ce, "Wai hutu ta zo, ka san ita 'yar hutu ce, sai abin da ta ce shi Abba yake yi." Dariya yana faɗin, "Haba dai, kawai dai Abban na ji da ita ne, ni ko kin ga tunda nake ban taɓa ganin ta ba.
Sai dai labarin ta kawai nake ji a bakin ku da bakin Abba. Taɓe baki Abida ta yi ta ce, "Me kake son ganin ta? Ba wata babba bace domin bata wuce sa'ar Anti Nabila ba. Baka taba zuwa gidan Abba na State Road ba ne lokacin da ta zo hutu?" Kansa ya kada yana faɗin, "Na je mana, amma ban ganta ba saboda a falon baki na tsaya muka gama magana da Abba na tafi." Abida ta kada kai tana faɗin, "Me ma na wani son ka ganta wai?" Ta faɗa cikin ɓata fuska. Dariya yana faɗin, "Me kuwa? Allah huci zuciyar Gimbiya matar Ahmad." Dariya ta saki tana kallon sa, kaka da ke gefe tana kallon tana taɓe baki, gefe ɗaya kuma tana hararar Amadu. Bai kalle ta ba ya ce, "Kaka, ni zan fita." Baki ta washe kamar gaske tana faɗin, "Amadu, an fito?" Ya gida kai yana faɗin, "Eh kaka." Miƙewa ta yi tana faɗin, "Madalla. Na ce ba, ko za ka miƙa ni gidan Maude, zaman shirin ne ya ishe ni wallahi." Kallon ta yayi kafin ya ce, "A'a, ni kan babu inda zan kai ki kaka, na makara. Idan kin matsu da fitar kawai ki hau a Daidaita Sahu." Kallonsa ta yi tana faɗin, "Awo, haka kace ko Ahmadu?" Kai tsaye ya ce eh, sannan kuma ya tsuke bakinsa. Kaka ta ce, "To sai me? Ka daɗe baka tafi ba, ka fa jirgi tashi karewar ta kenan. Daɗin abin ma Allah ya bani lafiyar kafa, babu inda ba zan iya takawa da kafata ba ehe." Bai damu ba ya kama hanyar barin falon yana faɗin, "Eh, dama ban ce kar ki je ba. Mota ta ce dai yau ban yi niyyar ki shiga ba fakat." Cikin takaici kaka ta saka kuka tana faɗin, "Allah ya ji kan Sama'ila da rahama, lokacin yana raye bai taɓa saɓa min ba, amma yau ya mutu ya bar ni da ɗan jakar uban yaron nan. Wallahi Amadu, ka fita daga idona na rufe." Yana jin ta yayi mata banza. Sai ma tsayawa da yayi yana cewa Abida, "Ba ni ki koma daga ciki." Miƙa masa kiɗin ta yi bayan ta rusuna, sannan ta ce, "Na tuka kaka mu je gidan kawu Maudan anjima?" Kai tsaye ya ce, "A'a, ban amince ki taka ko nan da ƙofar gida ba, ki koma ciki, na tafi sai na dawo." "Kaka, sai na dawo." Ya ɗaga murya yana faɗa. Duk da tsiyan da suka gama sha haka ta bi shi da addu'ar dawowa lafiya. Ya fita daga falon yana ‘yar dariya. Kaka in ba haka yake mata ba sai ta ɓata masa rai da lokaci a banza a wofi. Harabar gidan ya fita wanda yake ɗan madaidaici, yana fitowa Gali mai gadinsa ya rugo da gudu ya zube yana gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa masa yana faɗin, "Gali, mun tashi lafiya, yaya aiki?" Gali mai gadi ya amsa da faɗin, "Alhamdulillah yallaɓai." Sannan ya karɓi kwandon hannunsa, lokacin kuma Ahmad ya buɗe but ɗin wata baƙar mota da ke fake a harabar gidan. Harabar gidan nasu ba shi da wani girma sosai domin bai wuce a ƙara mota ɗaya ba a gurin ya cika gaba ɗaya. Sai da ya fara buɗe ɓangaren mai zaman banza ya ajiye briefcase ɗinsa, kana ya koma ɓangaren direba ya buɗe ya shiga. Yana zama ya fito da wayarsa daga gaban aljihun rigarsa, ya ajiye ta saman jakarsa. Seatbelt ya ɗaura kafin ya yi wa motar key, ya mata reverse, Gali ya buɗe gate ya salala waje. Bayan ya ɗaga wa Gali hannu wanda ke bin sa da addu'ar a dawo lafiya. Sai da ya daidaita zaman tukinsa bisa kwalta, kana ya sakar wa motar tasa gudu. Yana yi yana duba agogon da ke hannunsa. Karfe 8:30 ne, amma gaba ɗaya ransa ya ɓaci saboda baya son African time, kuma ya tabbatar yanzu haka Nura manaja yana can yana jin ransa. Ƙaramin tsaki ya saki daidai lokacin da ya kawo Zoo Road, inda ya yi kwana ya zuba hon a wani rantsatsen ginin bene mai kyau da tsari, wanda daga sama wani katon tambari ne ke wa mutane maraba mai ɗauke da Wambai Shopping Mall. Katon waje ne mai ɗauke da kowane ɓangare, babu abin da ba a saidawa a Wambai Shopping Mall. Yana cikin manya-manyan mall ɗin da Alhaji Wambai yake ji da su. A nan ofis ɗin Ahmad yake, ya fi yawan zama a wajen duk da ya kalle ka sauran gidajen yana duba abin da ke tafiya. Duk da suna da ma'aikata da dama a kowane ɓangare, bayan kuma ƙananan shagunan da yake da su a kasuwar Wambai da Kwari. Da hanzari security ɗin wajen masu sanye da uniform suka wangale masa gate suna masa barka da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu kafin ya sulala da motar inda aka tanada domin yin parking. Yana fitowa daga motar a hanzarce ya buɗe ƙofar mai zaman banza, ya ɗauko ƙaramar jakarsa da wayarsa. Ya nufi bayan boot ya ɗauko kwandon kayan karyawarsa ya rufe kenan sai ga wani matashi ya rugo da gudu yana faɗin, "Barka da zuwa yallaɓai." Waigowa yana faɗin, "A'a Sani." Ya amsa yana karɓar jakar hannunsa da kuma kwandon abinci yana faɗin, "Ina kwana yallaɓai." Ya amsa yana gaba shi kuma yana bin sa a baya lokacin da yake faɗin, "Sani, Nura manaja ya iso?" Sani ya ce, "Eh ranka ya daɗe, ya daɗe da zuwa ma." Kai ya jinjina bai ƙara magana ba, ta baya ya bi saboda baya son mutane su tsai da shi, amma duk da haka sai da ya dinga haɗuwa da wasu suna tsai da shi suna gaisawa. Bayan wanda yake ɗagawa hannu har suka shiga cikin wajen, yallaɓai kawai ko ranka ya daɗe ke tashi. Step ya fara takawa zuwa ofis ɗinsa.
Sani na biye da shi sai da suka hau saman benen kana ya tura kai cikin wani ƙayataccen ofis. Masinjansa da ke zaune a gefe ya miƙe da sauri yana masa barka da zuwa. Bai amsa ba illa kai da ya ɗaga masa yana faɗin, "Ka amshi kayan hannun Sani ka shigar min da shi ciki, kai kuma Sani ka koma ka je ka cewa manaja gani na shigo." Da haka ya sa kai cikin uwar ɗakin ofis ɗin nashi. A falon kujeru ne kaɗai da tibin kallo, sai wajen zaman baƙi da kuma na masinja. Daga ciki ne wajen zamansa, ya shiga ya zauna a daidai lokacin da Iliya masinja ya shigo. Kan ƙaramin firezan da ke gefe ya ɗaura kwandon, jakar kuma ya zuba mai bisa teburin da ke gabansa ya fice. Wayarsa ya ciro daga gaban aljihu ya ajiye ta saman teburin tare da jawo jakarsa ya fito da laptop ɗinsa da wasu takardu. Hular kansa ya maida baya ya kunna system ɗin lokaci ɗaya kuma yana duba takardun gabansa. Manaja ya sallama ya shigo. Bai ɗago ba illa amsa masa da yayi yana faɗin, "Nemi guri ka zauna, manaja." Da sauri wanda aka kira da manaja ya samu kujerar da ke kallon ta Ahmad ya zauna. Sai da ya ɗauki tsawon mintuna 5 yana duba takardun gabansa kafin ya ɗago cikin kulawa ya miƙa wa manaja hannu yana faɗin, "Ina kwana, baban Iman?" Dariya manaja ya yi yana ba shi hannu suka yi musabaha. Sannan ya ce, "Lafiya ƙalau, angon Abida." Hararsa Ahmad ya yi kafin ya ce, "Eh, faɗi ka ƙara, ba gatse ba ne, angon Abida nake." Dariya suka yi dukkaninsu kafin manaja ya fito da wata bakar leda cike da kuɗi ya tura gaban Ahmad tare da wasu takardu yana faɗin, "Na tura maka sauran bayanan ta imel ɗinmu." Kai Ahmad ya gyaɗa yana faɗin, "Zan duba yanzu manaja, aikinka yana kyau. Idan na gama duba komai zan yi magana da Abba. Dukkan abin da ake ciki za mu yi magana ta waya. Yanzu abin da za a yi shine ka ɗauki kuɗin nan ka samu akanta ku shigar da duka bayanan kuɗaɗen, ku fitar da riba da sauran abubuwan da aka saba. Sauran kuma sai ka tura su zuwa asusun Abba, zan kira shi ta waya." Kai manaja ya jinjina kafin ya ce, "Shikenan ranka ya daɗe, amma wan bai stofa kaya sun yi ƙasa. Na kira Alhaji ban same shi ba, shine na ce bari na zo mu tattauna." Kai Ahmad ya dafe kafin ya ce, "Kash, wallahi Jamilu ya mun magana shekaran jiya. Ku yi haƙuri, kayan suna tafe cikin satin nan. Jiya ma Jamilu ya kira daga kasuwar Kwari ya ce kaya sun yi ƙasa. Duka dai yanzu zan kira a waisu na ji tsaikon da aka samu, me yasa har yanzu kayan ba su iso ba?" Miƙewa manaja ya yi bayan ya ɗauki ledar kuɗin, bai samu zarafin magana ba, wayar da ke saman tebur ɗin gaban Ahmad ta ɗauki ƙara. Lokacin da aka kira yana duba wasu takardu, don haka bai ɗaga ba har ta katse. Sannan aka ƙara kira a karo na biyu. Ɗagawa yana ɗagawa manaja hannu. Daga can ɓangaren masinja ya ce, "Yallaɓai, waya ce aka yi daga sashen shago. Wai ga wata mata nan ta zo siyayya, amma ta ba da umarnin cewa duk wanda yake cikin mall ɗin sai ya fita. Idan ta gama siyayyar abin da za ta yi ta tafi, sannan kowa ya iya shiga." Cikin kufulwa Ahmad ya ce, "Stupid, wata mata ce wannan?" Cikin girmamawa ya ce, "Wallahi ban sani ba yallaɓai." Tsaki ya ja kafin ya ce, "Ka gaya musu kar su dakatar da kowa. Idan ba za ta iya shiga da mutane ba to ta ƙara gaba. Mu wurinmu na kowa da kowa ne, da talaka da kuma mai kuɗi." Daga haka ya kife wayar, manaja ya kalle shi bai samu zarafin magana ba. Ahmad ya ce, "Wallahi wasu mutanen ba su da hankali. Ka duba fa baban Iman, wai wata mata ce ta zo siyayya, amma wai sai kowa da kowa ya fita, kana za ta shiga, kuma babu wanda zai shigo sai ta gama ta tafi. Ka ji farainin hankali." Manaja ya ce, "Ikon Allah." Ahmad ya gyara zama kenan wayarsa ta fara neman agaji. Yana dubawa ya ga Nasir manaja ne. Cikin sauri ya ɗaga yana faɗin, "Manaja, ya aka yi?" Cikin girmamawa ya ce, "Yallaɓai, sai fa ka fito, ga matar nan sai gaya wa ma'aikatanmu magana take yi, tana faɗin wai duk ƙarshen aikinsu ya zo. Kuma so take yi ta ganka da idanuwanta, wai don ka ce kar abu dokarta." Murmushin takaici ya saki kafin ya miƙe yana faɗin, "Gani nan zuwa. Za ta gane ba ta da wayo wallahi." Daga haka ya katse kiran yana faɗin, "Mu je manaja, wata mara hankali ce ta zo mana nan wajen, za ta kwatsa mana kasuwanci. Mu je na ganta na kuma ga da me take takama." Wayarsa kaɗai ya ɗauka ya fice, manaja ya bi bayan sa rungume da leda. Shi ma yana son ganin wace mata ce wannan ko kuma wace mai ƙarfin halin ce. Ranta in yayi dubu ya gama ɓaci na wulaƙanta tan da ake niyyar yi a ma'aikatar mijinta. Cikin fushi ta juya baya tana kallon motar da ta zo da ita, wanda direban ta ya tuƙo ta. Wata faskekiyar waya ta zaro cikin sauri da alamun fushi ta lalubo lambar da za ta kira. Ta kara a kunne, sauran ma'aikatan suna daga gefe suna kallon ikon Allah. Cikin fushi ta fara magana da cewa, "Alhaji, dama ashe duk ma'aikatan da kake ɗauka marasa mutunci ne ban sani ba." Ali Bashir da ke zaune a falon Hajiya Rabi yayi saurin miƙewa yana faɗin, "Menene ya faru, Gimbiya?" Cikin faɗa ta ce, "Menene ma bai faru ba, don tsabar wulaƙanci kamar ni na zo shopping mall ɗinka a hana ni yin abin da nake so."
Saboda na ce ina buƙatar kowa ya fita sai na gama abin da zan yi na tafi, kana wani zai iya shiga, shine wasu ƙananun ƙwari suke gaya min magana, har kiran wani suke yi yana ba da odar idan ba zan shiga ba wai sai dai na ƙara gaba. Tana faɗa tana wani jijjiga jiki, cikin rawar jiki da na baki Alhaji ke faɗin, "Haba Gimbiya, waye isa ya miki iko da wannan wurin? Ba su san cewa da ni da komai nawa muna ƙarƙashin ikon ki ba ne?" Baki ta taɓe kafin ta ce, "Oho, ina ga baka taɓa sanar da su ba ne. Sai ka kira su ka sanar da su matsayina. Ko na saka duka su zama korarru, musamman ma wannan banzan da ke ciki yana ba da umarni." Cikin lallashi yake faɗin, "Allah huci zuciyar gimbiyata, haba Samina, ki yi haƙuri mana. Ke ce da zan fita ba ki gaya min za ki fita siyayya ba, da ba sai kin wahalar da kanki ba, har gida za a kawo miki dukkan abin da kike buƙata." Tsaki ta saki tana faɗin, "Ai ba mu taɓa yin haka da kai ba, na in zan fita anguwa sai na sanar da kai ba. Ka kira kowaye ka sanar da shi ina son ganin sa yanzu a gabana." Cikin rawar murya ya ce, "Haka za a yi, bar na kira shi, ina ga Ahmad ne mijin Abida." Sanda ya kira sunan Ahmad sai da zuciyarta ta amsa cikin wani yanayi ta ce, "Ahmad?" Ya ce, "Eh, Ahmad mijin Abida mana, baki san shi ba, amma ai kina jin sunansa a bakina, shine wakili na a duka harkar kasuwanci na." Baki ta taɓe kafin ta ce, "Ko ma mijin Rabi ne ba Abida ba, ina son ganin sa yanzu yanzun nan." Daga haka ta yanke kiran ta bar Alhaji da zufar goshi. Cikin mamaki Hajiya Rabi ke kallon sa kafin ta ce, "Wai lafiya kuwa Alhaji?" Yana lalubo lambar Ahmad yake faɗin, "Ina fa lafiya, Gimbiya ta je siyayya shopping mall ɗina sun hana ta shiga. Wai sai dai in za ta shiga tare da mutane, ita kuma kin santa ba ta son hayaniya, shine ta ce tana buƙatar kowa ya fita sai ta gama siyayyar. To, kin san shi Ahmad akwai zafin zuciya, ina ga shine ya ba da umarnin kara barta ta shiga ba tare da ya san Gimbiya ta bace, na san da ya sani hakan ba zai faru ba." Ga Lala Hajiya Rabi ta bi shi da kallo daidai lokacin da yake saka wayar bisa kunnensa, cikin takaici da mamaki take faɗin, "Yayi min daidai wallahi, ita yar gidan uban wace ce da za ta ce kowa sai ya fita za ta shiga ta yi siyayya? Ai koyar shugaban ƙasa tana shiga waje kuma ta cakuɗi da mutane ba a ma gane ta ba, ballantana ita yar yariman kashi." Wani yaron kallo yake watsa mata kafin ya kama hanyar barin falon. Daidai lokacin da Ahmad ya ɗaga wayar yana faɗin, "Ina kwana Abba?" Bai tsaya amsa gaisuwarsa ba ya fara faɗa yana cewa, "Kai Ahmadu, kana da hankali kuwa? Gimbiya ce fa ta zo ta kuma ba da umarni tana buƙatar kowa ya fita sai ta gama abin da take yi ta fita, kana kowa ya shiga yayi siyayyar. Shine kuma domin rashin mutunci sai kuka hana ta shiga, ka san wace ce kuwa?" Cikin mamaki Ahmad ya ce, "Abba, wace ce ita? Wallahi ban san ta ba." Cikin haushi Abba ya ce, "Gidanku na ce Ahmad, Samiha ce fa gimbiya ta." Da sauri Ahmad ya ce, "Oho Abba, ai ban sani ba. Amma kuma sai ta zo ta ce duka customers sai sun fita waje, kana ganin daidai ne hakan Abba?" Inda Ahmad na kusa da shi, babu abin da zai sa bai kashe shi da mari ba. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ban sani ba na ce, da Allah malam maza ka je ka bata haƙuri kuma abu umarninta, dukkan abin da ta ce to shi fa za a aiwatar." Cike da mamaki Ahmad ya buɗe baki zai yi magana, Abba ya ce, "Ka ji abin da na ce ko?" Cikin sanyin jiki Ahmad ya ce, "Na ji Abba, za a yi yadda ka ce." Dan sakin rai yayi yana faɗin, "Yauwa ko kai fa Ahmad, ka je ka bata haƙuri ka ji ko?" Numfashi ya saki yana faɗin, "Shikenan Abba." Dariya yana faɗin, "Allah ya yi maka albarka. Shi yasa nake son ka, akwai hankali. Sai haƙuri ka ji? Ni ma haƙuri nake yi da ita." Saboda takaicin Abba da ƙyar ya iya amsawa suka yi sallama. Daidai lokacin da suka ƙarasa fitowa harabar mall ɗin, manaja na biya bayansa. Ajiyar zuciya ya sauke yana ƙarewa matar kallo, wacce ke tsaye jikin motar ta juya baya. Hannuwansa ya tusa cikin aljihun shaddar da ke jikinsa yana kallon manaja ya ce, "Waya shi amaryar Abba ce." Ido manaja ya ware yana faɗin, "Bala'i, matar nan wallahi ba ta da mutunci. Ta sa yallaɓai ya kori ma'aikata da dama, bala'in tsoronta yake ji kamar wanda ta asarce shi." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Yanzu ma haƙuri ya ce na bata, kuma abu umarninta ga dukkan abin da ta ce." Baki manaja ya riƙe kafin ya ce, "Yanzu kai ɗin ne zaka bata haƙuri?" Ko da yake shi kansa yallaɓai haƙuri yake bata, yana mata biyayya kamar ita ce mijin fa. Kai ya kada kafin ya ce, "Mu dai karasa, ya zami, Allah dai ya kyauta." Ya faɗa suka fara takawa zuwa wajen da Samiha take tsaye, inda ta juya baya sai faman lallatsa wayar hannunta take yi. Sai da suka zo daidai wajen, kana Ahmad ya kira Sani, ya rugo da gudu ya zo yana faɗin, "Gani ranka ya daɗe." Cikin muryarsa ɗin nan mai cike da haiba ya ce, "Ku lallaɓi customers ɗinmu da ke ciki, ku ba su haƙuri su fito, idan ta gama ta tafi sai kowa ya shiga.
Kai ya gyaɗa kafin ya tashi ya shiga cikin mall ɗin da sauri. Ƙarasawa ya yi gab da ita kafin ya ce, "Am Hajiya, ki yi haƙuri, ba mu san ke bace, yanzu kowa zai fito, za ki iya shiga." Ya faɗi hakan cikin tsare gida, yana gama faɗan hakan ya juya yana faɗin, "Kowa ya koma bakin aikinsa. Manaja, zo mu je ko?" Ya faɗa yana kallon ma'aikatan da suka taru a wajen. Kamar a mafarki ta ji wata murya wadda ko mutuwa ta yi ta dawo za ta faɗi wanda ya mallaki wannan muryar mai cike da iko da takama da haiba da kuma izza. Aije ta yi kamar kunnuwanta na mata amsa kuwa. Da sauri ta waigo, lokacin har Ahmad ya juya sun fara tafiya shi da manaja. Bayansa ta fara hanga, yanayin tafiyarsa da komai irin nasa ne, shekara 10 ba zai saka ta iya manta komai nasa ba, yadda ta haddace komai nata, haka ta haddace komai nasa. Cikin wani sauri ta fara taku da takalmanta mai tsini tana faɗin, "Malam Jimana." Ta faɗa a cikin sanyayyar muryarta wadda shekaru ba su canja ta ba. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.